Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku ɗauke da labarun da muke riƙe da su a ranar yau. Haka labarunmu na farko. A yau da sahe ne hukumar sadarwa ta CSC ta yi taro da shugabannin kafofin sadarwa, ta yi taro da su. A ga daidai daga cikinsu da yake ƙara ba mu haske kamar haka.
Ana son kowane lokaci a ɗan sasanta da a ce ga doka an ɗauke ta an buga ma, ƙara a kwatanta ma dan me aka ɗauki dokan nan, kuma in kana da wani ra'ayi da zai gyara ta, kawo gyaran huska ko sai a yi shi. To shi ne sa muka zo tare da ku 'yan jarida da masu shugabannin 'yan jarida, muka kwatanta muku ga wasu ayoyin doka ɗa takwas da muka yi, ko muna son mu ji ra'ayinku don mu ƙara gyara su. Mun sa wani kwamiti da ya ƙirƙiro su, da ya ɗauki kuma ra'ayi na shekarun baya da aka yi zaɓen da aka yi shekarun baya, ya yi proposition. Shi ne muka zo muka raba tare da ku, mu ji ra'ayinku, inda ya kamata mu gyara mu gyara, inda ya kamata aje aje. Shi ne ya sa muka wannan haɗuwa don mu samu ra'ayinku. Kuma mun gode kun kawo gudunmuwarku, sai dai godiya. Yanzu mu za mu sa su cikin ayar doka, sai a yi adoptan su.
Me yasa na ce haka nan? In aka gamu duk gaba ɗaya da 'yan jarida ta ƙasa gaba ɗaya, da privé kin da public duka, mun gamu muka tamna ta da CSC, na san ƙaruwar mu ce mu duka. To wannan gamuwa da muka yi, a gani na, kamar na ce, mai alheri ce ga ƙasarmu gaba ɗaya, tunda zaɓe za mu shiga. Kun san lokacin zaɓe 'yan jarida mu ne ake kowa ke kallo. Kenan in ba mu gane mu juna ba, in ba mu diba ba abin da ya kamata mu sa ba, in ba mu yi adalci ba, sai a kawo kame-kame. To shi nake cewa in kun gane mu 'yan jarida, ko privé ko public, babu mai wani problème cikin lokacin campagne, tunda takardun CSC suna nan, su ne a kowa ke sayi. In kun gani yanzu ma da ba campagne ma ba ta fara ba, ka san mu ne ake faɗa ma 'yan média public, ake cewa ba mu sawa ne, ba mu sawa ne. Amma duk wanda ke kallon télé yanzu ya gani kowa na ana sa shi, duk wanda suke yawo kowa ana gwada shi, duk wanda ke réunion ana gwada shi. Daman mutane kuɗi ne suke suna cewa 'yan jarida kamar ORTN ko ONEP ko ANP ba su sa wa'ansu 'yan siyasa. Ba haka nan ba ne ba. Wanda bai je ba sai nemi takardun shi ba, wanda bai zo bai kawo takardu ba, ya je abin shi ban buje ba, mu ƙa'ida ce za mu bi dole, tunda mu na jarida ƙasa gaba ɗaya ce, kuma ƙasa tana da takardunta. To wannan takardun na shari'a ƙasa, in mutum bai kawo takardar CSC ba, in muka je muka yi, mu ma mun yi laifi. To shi nake son mutane su gane wannan tattauna da muke duka wannan tattauna ne aka yi don kowa ya gane, kowa ya zo abin da shari'a ta bashi, insha Allah kowa na samun shi.
To madalla, su ma a nasu ɓangare nakasassu a yau da sahe ne suka gwadi aikin da suke yi, wanda ba su mai da bara sana'a ba. Ƙoƙarin aikin da suke yi musamman wajen tela, in an ce ɗinkin hannu kenan. Yau da sahe ne suka gwado aikin da suke yi. Ga dai yanda ɗaya daga cikinsu yake kwatanta muna ƙoƙarin da suka yi wajen yin wannan aiki na takunkumin da ake sawa ga baki.
Kuma alhamdulillahi, abun ya burge sosai a aikin da muke yi. Tun wannan ciwo da ya addabi duniya, COVID-19, ya fara a watan Mars a Niger, hannu cikin hannu tare da département na réadaptation na wannan kwamitin CICR na Niger, mun ga juna, mun ce ya kamata mu kawo taimako ga mutane masu nakasa. To taimako waɗanne iri? Farko dai mu ba su labarai ta yadda za a iya a kare kai game da wannan cuta. Na biyu kuma muka ce akwai dama kenan, tunda ake ana nan ana yin wannan mask wanda mutane ke sawa su rufe hanci da baki domin kare kai. Mu ma mutane masu nakasa ai muna iya mai wannan. Mun kawo musu wannan shawarar, suka ce a madalla, bari a jarraba a gani. Da aka jarraba kuma aka kai wannan mask kin inda suke tantance waɗannan mask, suka ce lalle mask kinmu suna da ƙarko. Amma sai aka ƙara ba su horo yadda ake yin shi daidai yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ya ba da umarnin a yi. To suka ce alhamdulillah. Kenan muka fara aiki a cikin wannan fannin har tsawon wata 3.
To yanzu ina tabbatar muku da cewar mutane kamar mata masu nakasa sun wuce 300 wanda suka koyi wannan aikin kuma suna yin shi. Dubban waɗannan irin abubuwan kyalle masu wanda ake rihe hanci da baki suka yi kuma suka saida. Ina tabbatar muku da cewar har a lokutan sallah ma ba su ma yi kayan sallah ba domin dukufa da suka yi a cikin aiwatar da wannan aikin. Ina ganin cewar bayan amfani da suka samu sun kawo gudunmuwa domin yaƙi da wannan ciwo na COVID-19. To abin da nake so in ƙara a cikin ayyukan da muke yi da département na réadaptation, kun san duka ƙasashe suna da dokoki a ɓangaren lahiya, ciwon lahiya. To mu a nan Niger, dokokinmu da ministère kinmu ma mai kula da kiwon lahiya, to ba a ba da muhimmanci ga ɓangaren adaptation da réadaptation, kamar kula da ƙarfin jiki da yadda ake iya motsawa idan an samu wata nakasa. So muna nan muna yin kokowa da wannan département domin mu tabbatar da kundin tsarin aiki na ministère na inda ake kula da kiwon lahiya sun tabbatar da sun kula da wannan ɓangaren, saboda in ba a samu kula cikin wannan ɓangaren ba, mutane masu nakasa tafiye-tafiyensu zai yi wuya. Sannan kuma aiki na uku wanda muke yi tare shine mu ga cewar mutane masu nakasa ko ina suke, to sun samu shiga da hice ba tare da wata tangarda ba. To ka ji ayyukan da muke yi a taƙaice tare da département CICR. Har ya samu labari shi shugaba ya zo ya ziyarce mu, mun ji daɗi ƙwarai, shi ma yana ganin ya ji daɗi ƙwarai. Kuma insha Allahu aikin yanzu aka fara, saboda akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ci gaba da kokowa domin mutane masu nakasa rayukansu ya inganta.
To madalla, a jiya ne ƙungiyar ƙwadago ta malaman makaranta da ake ce ma SNEN suka yi wani taro nan da suke yi kamar kowace shekara da suke yin ta, don ganin matakan da za su ɗauka game da karatun da za a yi na bana. Ga dai yanda ɗaya daga cikinsu yake ba mu ƙarin haske kamar haka.
In aka tantamna, in ya so za a gani a nan gaba menene ya kamata mu yi dan shekara ta gaba ta yi kyau. To kun ji kuma a lokacin da magatakarda na SNEN ya yi jawabin shi, ya yi zancen rashin tantamna ta wannan gwamnati da duka ma ƙungiyoyi, ba ma na sandika kaɗai ba, kai duka har ma na wasu 'yan siyasa ma ba zancen tantamna da shi, shi harka ce ta ƙari. To yanzu a wanga taro shi zai ba mu dama wata rawa ya kamata mu sake, tunda shi ma gwamnati ya yi tsaye wani wuri, kenan ya kamata mu ma mu sauya. Kenan wanga ne ya kamata mu sake mu ɗauki wasu matakai. Sannan na biyu ya yi zancen haɗin kai na ƙungiyoyin malaman makaranta, tunda ƙungiyoyin malaman makaranta an muka diba a cikin reshen ƙungiyoyin malaman makaranta yau muna da sama da 70. Kenan in aka ce kowa ya ta yi ɗaya ɗaya ya je yi kokowa, koko ba ta yi. To yanzu shine mu amma mun zo kun zo wata déclaration wadda muka yi ta bisa makarantar nan ta terminus da aka ba da jingina, da gwamnati ya ba da jingina, yake ta wajen tsawon shekara 33. To kun gani ƙungiyoyi na malaman makaranta sun kai guda 16 wanda suka taru. To insha Allah yanzu shekara ta gaba ya kamata mu haɗa kai, wannan kaɗai zai iya huddo makaranta daga cikin halin da take ciki, kuma su malaman makaranta su samu wani abin sakamako na gari.
To madalla, bayan an ƙare jarabawa na brevet, da kwai wuraren da ake kai kowane yaro da ba da game da sakamakon da yake kai shi wuraren da ake kai su da ake ce ma orientation. Ga dai ɗaya daga cikinsu da yake ƙara ba mu haske kamar haka.
Yi da wanga aiki da muke nan muna yi dan saboda yara su san a ina za su karatu shekara mai zuwa. Shi na da horon shi aka ce ma orientation. Taron da muke yi a nan yau shine a binciki dosiyan yara guda guda a gani ina ne ya cincinta kowane je karatu baɗi idan ya cika ka'idodin da an kashin shida. A'a, akwai ka'idodi da an kashin shida. To ka tambaya ɗaliban da sun samu jaraba a nan jihar Yamai, 15,118 suka samu jaraba. Yan dosiyan su ne an kawo nan ake bincike guda guda a gani waye ya cincinta. Shine a ce sai ka samu moyenne 9 cikin 20, 9 cikin 20, ka shiga cikin wanda kamata a binciki dosiyan su in ya kai 9 cikin 20. Maintenant wannan wanda same su ana kai shi lycée. Da akwai wasu école da ake cewa école professionnelle wanda da ka'idodi an sun wuce wannan. Ba ku exemple kamar an ce lycée technique. Lycée technique dole ne yaro sai ya samu 12 cikin 20 kan ma ya shiga cikin binciken. Ba dole ba ne ya samu ba.
Amma kamar a ɗauki dossier a sa cikin da ya kamata a bincika, sai ya samu 12 cikin 20. Amma da wuya mai 12 cikin 20 ya samu. Tunda bar zama yau bana, place ko wuri 15 ne an ka ba mu a cikin jihar Yamai duka. Duk ɗaliban Yamai, duk mai son zuwa lycée technique, mutum 15 ne an ka ba mu. Donc da wuya dole ƙa'idodin ko kan shiga 12 cikin 20, amma da wuya mai 12 cikin 20 ya samu, tunda akwai masu 17 cikin 20 masu tambaya. Ka gani mai wanda mai 12 da wuya samu.
To madalla, a jiya ne 'yan makaranta da suka sabke Kur'ani su 17 a nan makarantar Madarasatul Saudat Mumin Ummul Muminina da suka yi sabke Kur'ani a nan makarantar nan suka yi babban walima. Ga dai yanda ta kasance.
Farin ciki wanda yake don wannan makaranta fara ta zoke yanzu shekara 10, gashi an samu har mace 17 da sun ka sauka cikin wannan makaranta. Kuma kun gani yadda mutane sun ka game suna kallon mu, hakan ga wani farin ciki na tun nan cikin duniya. Ƙaƙa ne gobe kiyoma in mun yi aiki da wannan Alkur'ani zai kasancewa. Kuma ina kiran mata 'yan uwanmu da annan suna kallon mu, su yi ƙoƙari su sa cikin rayuwarsu, su ɗauki wannan guri. Wata ran a gane su haka, su ma ana kallon su hakan ga sun sabke Alkur'ani, su samu rahamar shi. Ina ji farin ciki na dai kenan.
Alhamdulillah, yau ni ina ce ma an ga murnar da nake yi, sai ma in ce na yi ƙarya. Alhamdulillah, saboda makaranta ce wadda mun fara yau kusan shekara 10. Alhamdulillah, wanda kuma ɗalibanta mutane na masu ƙoƙari sosai. Ɗalibi kusan ɗalibi 17 dai, kamar yadda kun ka ji an ambata, da sun ka zo sun ka sabka cikin wannan makaranta. Wallahi ina mai farin ciki sosai da sosai. Ina mai godiya zuwa ga Ubangiji. Gaskiya akwai matsaloli da dama wayanda ake fuskanta, sannan kuma akwai abun farin ciki sosai kamar irin hakan gama. Ya isa ma a ce yau alhamdulillah, ɗalibai na sun sabka, sun zo sun yi karatun Kur'ani. Cikin waɗanda an ka gayyato, an samu cikin waɗanda sun ka karanta Alkur'ani ta samu kujerar Makka kyauta. Wallahi wannan ɗai ya ishe ni farin ciki. Ko da ma na fuskanci wasu matsaloli, to wallahi duk sun shahe. Yau ranar yau ta isa murna. Wallahi ina kira ga sauran mata su yi ƙoƙari su zo su nemi ilimi, saboda ilimi shine hasken rayuwa. Zaka gani mai ilimi wanda ɗan makaranta, akwai abun da in ya zo mishi, shi wanda bai da ilimi, jahilin nan da bai san komi ba, in abun ya zo mishi sai ya ɗauki kamar gudan duniya ce an ka ɗauka an ka aza mai garai. Amma ɗalibi wanda ya san hadisan Manzo Allah da ayoyi Allah subhanahu wataala, wallahi abu idan ya zo mishi sai ma mutane na mamaki, to ku diba wani kamar abu kaza bai faru garai ba. Saboda mi? Saboda ya karanci hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullu lahu khair." Mamaki a cikin al'amarin mumini, wanda shi mumini al'amarin shi duka alkhairi ne. Idan wani musiba ta same shi sai ya hankuri, sai Allah subhanahu wataala ya saka mishi da alkhairi.
To madalla, iyakacin abin da ya sauka ranar yau kenan. A madadin wanda suka ɗauko rahotanni daban-daban da wanda suka kama mana muka gabatar da labarin zuwa gare ku, nake ce muku mu huta lahiya.
Ya bismillah.